To bari mu je ga bakon da muke tare da shi ta Skype. To Farfesa Samuel Zalanga, barka da kasancewa tare da mu.
Barka da warhaka kuma.
To ka bibiyi zaɓen na Amurka. Wani irin bayani za ka yi wa masu kallon mu ga nasarar da Donald Trump ya samu da kuma rashin nasarar da Kamala Harris ta yi?
Akwai dalilai da yawa wanda mutum ba zai iya faɗan su a cikin ɗan lokaci kaɗan ba, amma wasu 'yan dalilan da zan iya faɗa shine rashin yarda da shugabancin mata a Amerika. Abin da na kula shine bisa ga abin da na fahimta, akwai mutane da yawa wanda suke shakka a cewa mata ta zama shugaban ƙasar Amerika. To, a wannan zaɓen da muka yi ba kaɗai zancen mata ba ne ta zama shugaban ƙasa, amma matan baƙar mata ce ko kuma mata ce wanda ba baturiya ba. Wanda bisa ga abin da muka fahimta yanzu wasu mutane ba su yarda da wannan abin ba. Saboda haka yana ɗaya daga ciki. Na san wannan ba daɗi a faɗa, amma kuma gaskiyan kenan. Dalili na biyu shine zancen tattalin arziki. Kamar yadda a cikin rahoton da kuka yi wasu mutane suka faɗi, lallai akwai wasu abubuwa da suka shafi rayuwa a ƙasar nan wanda sun ɗan taɓarɓare. To amma ba zan ce wai kurun sun taɓarɓare saboda shugaban ƙasa ne yanzu ba ne, amma dai wannan taɓarɓarewan ya sa mutane sun damu kuma suna neman wani wanda suna ganin kamar mala'ika ne, idan ya zo zai share masu hawaye. Na uku, mutane suna tsoron mutane masu ƙaurowa zuwa ƙasar nan. To kuma shi shugaban ƙasa wanda ya ci zaɓe, shugaban ƙasa na da wanda ya ci zaɓe yanzu ya furta wannan abin sau da yawa sosai, yana tsoratar da mutane. Ana nuna mutane cewa wannan mutane masu ƙaurowa zuwa nan ƙasan kamar mutane ne wanda za su sa Amerika cikin wani damuwa sosai sosai, kuma bai kamata a yarda da su ba. To mutane masu tsoro sai suka goyi bayansa. A ƙarshe akwai kurakurai da yawa da ita jam'iyyar Democratic Party ta yi wanda ina zaton ya taimaka ma wannan abin nan ɗin sosai sosai. Yadda suke magana wata rana ma mutane ba wuya ba yadda mutane suke so su ji ana musu magana ba ne, shi yasa sun yi sauraron jam'iyyar Democratic Party ɗin. Akwai abubuwa da yawa da mutum zai iya faɗa akan wannan, amma dai wannan babban bayani ne shi ma akan cewa Democratic Party ba su yi sun yi wasu 'yan kurakurai wajen campaign hakan nan.
To a Farfesa, a halin yanzu wane ƙalubale ne ake cewa yake a gaban shi sabon zababben shugaba Donald Trump idan ya shiga fadar White House?
Akwai abubuwa da yawa, amma babban abu shine ya cika alkawalan da ya yi ma mutane. Domin ya yi alkawalai da mutane da yawa sosai sosai. So misali kamar zancen cewa duk wani mutum cewa zai kori mutane wanda suka ƙauro ƙasar nan wanda kamar ba su da cikakken takardu ko kuma ba su da cikakken izinin zama ƙasar nan. Wannan abin yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya alkawali, kuma na ga sosai da kuɗin da za a kashe. So ɗaya wannan shine ɗaya daga cikin abubuwan. Na biyu, rage haraji ma mutane. Ya yi alkawalin cewa zai rage haraji ma mutane domin lallai ne ko da yake harajin da ake biya a America su ƙasashen Turawa da suke yammacin duniya ba. Amma duk da haka dai mutane a nan suna cewa suna biyan haraji da yawa, musamman ma mutane wanda suke kamar attajirai ne. Wannan ya yi alkawali kuma mutane suna zaton zai cika wannan alkawalin. Na uku shine ya tsoratar da mutane wanda suka raina masa wayo ko kuma ba su yarda da shi ba. Ya faɗi wannan sosai sosai, kuma akwai alama cewa ita kotun tarayya na ƙasan ta goyi bayansa akan cewa zai iya yin abubuwa da yawa babu wani wanda zai iya ce masa komi. To saboda haka mutane yanzu dole ne su yi hankali, domin idan ka nuna masa rainin wayo ko kuma ka masa wani abin da bai ji daɗi ba, zai iya ƙoƙari ya hukunta maka ko kuma ya maka wani abin da dai zai tsoratar da kai. Sai na wani abu kuma shine mutanen da suke prisoner yanzu saboda an sa su a prisoner domin lokacin sun yi ƙoƙari su hambare gwamnati, saboda shi shugaban ƙasa wanda ya ci zaɓe yanzu zai yi ƙoƙari ya yantar da su. Zai yi ƙoƙari kuma ya yantar da kansa, domin mun sani cewa akwai wasu abubuwa a kotu wanda kaman an hukunta shi akan wasu abubuwa, so zai yi ƙoƙari ya yantar da kansa. Wannan abubuwa ne wanda dole ne za mu ji da su.